Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganar Malam Baffa Hotoro cewa wannan tsohon mushiriki, zindiki, gabjejen ɗagutu, wanda mutanensa suke cewa shi ma Allah ne, sai dai abun kunya Allah bai hana kanshi mutuwa ba. Aka samu Malam Baffa Hotoro yana cewa wai wannan tsohon zindikin, tsohon ɗagutun, wai ai za a iya masa uzuri da jahilci. Wallahi tallahi wannan magana ta Malam Baffa Hotoro, wallahi wannan maganan kuskure, ba daidai ba ne sam. In ma yana magana akan mutumin da bai sani ba, saboda lokacin da yake ta iskancinsa, yake yaɗa fasadinsa, yake yaɗa ɓarnansa, yake cin mutuncin addini, yake yin taharifin ayoyin Ƙur'ani, ake masa sujjada, ake cewa shi Allah ne, bai taɓa inkari ba. Ta iya yiwa yana can yana Sudan bai san abubuwan da suke gudana a Najeriya ba. To idan wannan ne, waɗanda suka yi magana suka ce wannan tsohon zindiƙin da ya mutun ɗagutu ne, ba su ba ne jahilai, ba su suka aikata jahilci ba. Malam Baffa Hotoro shine ya furta kalma irin ta jahilai, maganarsa ce jahilci. Cewa wai za a yi uzurin jahilci ma wannan tsohon, ita ma wannan maganan jahilci ce. Jahilci ce, don in ka sani ba za ka faɗa haka ba, in ka san shi ba za ka yi wannan maganan ba. Kuma idan ka yi wannan maganan ne don ka sassauta musu, gashi suna ta kira a kama ka, gashi suna ta kira a kama ka, suna ƙoƙarin yi maka cune da hukuma, wanda dama wannan shahararren aikinsu ne. Mutumin da aka masa sujjada ko ake masa sujjada a mabambantan lokuta, bai taɓa inkari ya hana ba, bal ma abin da yake biyo baya a lokacin da aka masa sujjada shine ya shafa kan waɗanda suke masa sujjada saboda nuna yarda da abin da suka aikata. Wanda shafa kai alama ce ta nuna ƙauna, ta nuna soyayya, ta nuna tausayawa, ta nuna yarda da wani aiki da aka aikata. Sai yake shafa kan waɗanda suka masa sujjada, wanda sujjada nau'i ne daga cikin nau'i'ika na bautan Allah, wanda Allah bai yarda a aikata irin wannan aikin ma wani ba wanda ba shi ba. Allah bai yarda da haka ba, amma ake masa, bai taɓa inkari ba. Ba mu taɓa jin wani daga cikin ‘'ya'yansa ko almajiransa sun fito sun yi inkarin wannan abu ba, bal ma kariya suke bata, suna ce a ai girmamawa ne. Yo dama akwai wani wanda wani ɗan iska ɗan kutumar uban da ya isa a masa irin girmamawa wanda ake yi ma Allah? Akwai ɗan shegiya ɗan la'ananniyan da ya isa a masa irin wannan abu? Akwai wanda ya isa a ɗauki wata aikin da ake yi wanda wannan aikin ta keɓanta ne ma Allah kawai ake yin ta, a yi masa ita da sunan girmamawa? Akwai ɗan shegiya ɗan tsinanniyan da ya cancanci a masa irin wannan abu? Akwai shi a masa sujjada ya ce wai girmamawa ne? Cikakken zindiƙin ɗagutu shine wai kuke nasabta shi da cewa wai abin da yake, wai abin da ya faru, wai da a masa uzurin jahilci, wai za a masa uzurin jahilci ma wannan arna za a yi uzurin jahilci. Ta ina za a masa uzurin jahilci? Mutumin da suke kuri, suke kuwa, suke yekuwa cewa shi ɗin mahaddacin Alƙur'ani ne, ya haddatar da mutane da yawa. Shin bai karanta ayoyin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana a yi sujjada ma kowane abu wanda ya kasance ba Allah ba? Allah ya hana a yi ma komai ma kowa sujjada in ba shi ba. Bai karanta waɗannan ayoyin ba ne? A matsayin shi na mahaddaci wanda ya haddatar, ai ya karanta kuma ya karantar. Kenan abin da yake ba bisa jahilci ba ne, ba bisa jahilci ba ne. Bayan sujjada da ake masa ana cewa shi ɗin Allah ne, ga ta nan a fili a bayyane, gashi nan ba mu taɓa jin wani ya fito ya yi inkari ba. An faɗa a waƙa, an faɗa a cikin magana ta tattaunawa, ba mu taɓa jin wani ya fito ya yi inkari ba. Bal ma wanda ya faɗi wannan maganan a yanayi na tattaunawa da yake ba da labari, sai ya ce a gabansa ma suna faɗa cewa shi Allah ne, shi ma yana gaya musu. Sai dai abin da yake faɗa shine kas su furta irin wannan maganan a gaban munkirai.
Cewa kawai irin wannan magana magana ce ta ahali, ba a furta ta a gaban munkirai. Wannan ne zaka masa uzurin jahilci? Wannan ne zaka masa uzurin jahilci? Mutumin da yake taharifin ayoyin Alƙur'ani, ya canja musu ma'ana, ya ɗebo ma'ana irin na iskanci, na son zuciya, na iya shege, ya lafta musu, wannan ne zaka masa uzurin jahilci? Jahili ya isa wannan aikin ne? Jahili ya isa ya yi taharifin aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani? Yaushe ma ya san ayan balle ya yi taharifin ta? In ya san ayan, yaushe ya san ma'ananta ballantana ya iya karkatar da ma'anan ya juya zuwa ga wata ma'anarsa ta san zuciya? Wannan ne zaka masa uzurin jahilci? Wannan ne zaka masa uzurin jahilci? To shikenan, a babi na sallamawa a lokacin tattaunawa, domin a sallama a taƙaita muhawara, mu ɗauka cewa shi wannan tsoho jahili ne. Mu ɗauka cewa shi ɗin jahili ne, kamar yadda Malam Baffa kace za a masa uzuri da ainihin jahilci. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa na Kashfu Shubuhat da ya zo yana magana, ya ɗebo maganganu masu yawa, wanda a cikin maganganun nan ya tattauna akan abin da ya shafi jahilcin da ake maganan da a yi uzurin, jahilcin da shi Malam Baffa Hotoro da yake maganan wai za a yi uzuri. Yake cewa: idza arafta ma zakartu laka ma'rifata qalbin wa arafta shirka billahi alladhi qala Allah fi, ba nan nake so na karanta ba. Yace: wa arafta dinallahi alladhi arsala bihi rusula min awwalihim ila akhirihim alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwahu, wa arafta ma asbaha ghalibun nasi fihi min al-jahli bihadha. Yace afadaka fa'idataini. Yau yanzu ne da mu shiga ainihin muhallin shahid ɗinmu. Shine bayan ya kawo fa'ida ta farko, fa'ida ta biyu sai ya ce al-khawf al-azim, shine tsoratarwa ko tsoro mai girma. Yace fa innaka, ya ce ka sani lallai kai, idza arafta, idan ka fahimci cewa annal insana, lallai shi mutum, yakfuru bi kalimatin, yana iya kafircewa da wata kalma, yukhrijuha min lisanihi, wacce wannan kalman yukhrijuha min lisanihi, wacce take fitowa daga kan harshensa, daga bakinsa yake fitar da ita, wa qad yaquluha, kuma alhali yana faɗan wannan kalman ne, wa huwa jahilun, shi ɗin jahili ne, ya faɗe ta ne a matsayinsa na jahili ba mai ilimi ba. Kun ji maganan? Wai yanzu mun sallama ne a ce eh, za a ɗauka cewa shi wancan tsohon jahili ne. To wai ba, to sai aka samu mutum yana iya faɗan wata kalma wacce wannan kalman kalma ce yakfuru bi kalimatin, annal insana, lalle mutum yakfuru, yana iya kafircewa, mutum yana iya kafircewa bi kalimatin, da wata kalma, yukhrijuha min lisanihi wa qad yaquluha wa huwa jahilun, alhali ya faɗi wannan kalmar ne wa huwa jahilun, a matsayinsa na jahili wanda bai sani ba. Kun san me Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce? Yace to fala yu'dharu bil jahali, ya ce to ba wani yanda ake yin uzuri da jahilci akan irin waɗannan al'amura, akan al'amari na kafirci, na shirka, na arnanci, na allantar da wani koma bayan Allah, na yin sujjada ma wani koma bayan Allah, babu hali, ba maganan wani uzuri da jahilci, ba maganan uzuri da jahilci, ba wani maganan uzuri da jahilci. Idan ma fa jahilin ne, musallama jahilin ne. To ga maganar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ba magana ta ba, ba maganar wani ba, maganar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda sanadiyansa ake ce mana Wahabiyawa. In ma jahilin ne yazo yana irin wannan aikin kafircin, wala kafiri ne, zindiki ne, arni. In ma jahilin ne yazo ya irin wannan ya ce shi Allah ne, in jahili ne ya ce shi Allah ne, wallahi an wuce wajen. Yanzu Fir'auna na Misra, wanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, wanda suka yi zamani Da Annabi Musa alaihi salam, shi ma kenan za mu iya masa uzuri na jahilci, tunda shi ma ya ce Allah ne, shi ma an bauta masa, an bauta masa, kenan za a masa uzuri na jahilci, za a masa uzuri na jahilci. Ya kamata a mu dinga taunawa kafin mu haɗiye, mu dinga sanin abubuwan da za mu faɗa. Kar mu zo mu yi wata magana da za ta halakar da al'umma. Dole ne a nuna wa al'umma girman ɓata da halakan irin waɗannan mutanen domin su kiyaye afkawa a irin mummunan tafarkinsu. Wannan wajibi ne. Don haka kamar yadda na yi alkawari, insha Allahu zan cika ce magana na da maganan ɗan uwanmu matashi Dr. Hussaini Kano, wanda wannan magana ta sani ina tare da shi dubu bisa dubu. Da haka za mu cika ce da maganarsa insha Allahu, a saurari jawabin nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Idan aka bi ta wannan ma'auni na Malam Baffa Hotoro da yake cewa Ɗahiru Bauchi ya rayu yana shirka, ya mutu akan shirka, amma tare da haka wai shi yana masa uzuri da jahilci, da haka bai mutu a mushriki ba. Sai muka ce ba, in dai muƙaddami malami da sunan malami wanda ɗalibansa da shi kansa bai yarda cewa shi jahili ba ne, kuma duniya ma ta tabbata da ba jahili ba ne. To amma in dai shi Baffa Hotoro a tawilinsa zai ba wa Ɗahiru Bauchi uzuri da jahilci, don hakan zai sa bai zama mushriki ba, tare da ƙarar da rayuwarsa da ya akan ana masa bauta yana mai yadda da bautan. To in dai bai zama mushriki ba, to ina ganin har Fir'auna zai ɗau wannan tawilin naka, kuma za a yi masa uzuri da jahilci. Zai zama to ma duk duniya duk wanda ya mutu akan shirka zai iya ɗaukar wannan tawilin kuma zai iya ɗaukar uzurin. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka yanzu kaga duk kakkaucewa da Baffa Hotoro ya ta yi don kai ya bakin jini wajen mutanen nan, amma da ya ce Ɗahiru Bauchi mutumin banza ne da sauransu, amma bai yarda cewa ya mutu a mushriki ba. To kun ga duk da haka yanzu gashi suna ta zagin shi kuma ana kiran cewa lallai hukuma ta kama shi. To da wannan nake ganin cewa masu cewa bai kamata wai ai magana akan wannan abin da Baffa Hotoro ya ba akan daidai yake. Ku gane, ni ne fa wanda na fito dinga magana akan takfirul muayyan da ake ayyana musussuka da sunan shi da kafirci, sai musussuka ya fi ɗaukar uzuri da jahilci ma akan wato ainihin Ɗahiru Bauchi. Sannan Ɗahir Bauchin nan da aka yi masa sujada a gabansa bai hana ba bauta, kuma babu wata shaida ta nuna cewa ya fito ya barranta ya tuba wa Allah. Kabiru Gombe shi dinga tada jijiyar wuya duk ƙasar nan, shi ya fara magana akan wannan abun. Sujada da ake wa Allah a Kamaru, sujada da ake wa Allah a Madina, sujada da ake wa Allah a Bauchi, yau gashi an masa. Ƙarshe shi abin da Ɗahir Bauchin ma yake cewa ai girmamawa ce, yana nuna appreciating, yana shafa kansu. To kaga ya shiga faɗin maganan tawaghi da wato ainihin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo, haka ma Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo su. Daga cikin wa'innan ru'us na tagut akwai me wa man ubida wa huwa radin, wanda aka yi masa bauta yana mai yadda da bautan. Me ya shaida yadda da bautan? Gashi yana shafa kansu, bai hana su ba, ya nuna appreciating, ya ce girmamawa ce, ai al'adar su ce can Yarbawa ne na ina ne da sauransu. To da haka ƴan musulmi, duk wanda ya mutu akan wannan halin kuma malami ne mai kira, ba fa jahili ba. Mun gaya muku a takfirin mu'ayyan da muka kawo dukkan wasu sharaɗai da za ka ɗauko ka ɗora wanda ahalin suna suka dabaibaye da wabit kafin a ayyana mutum da kafirci, ina da yaƙinin wannan bawan Allah ya cika su. Dukkan wasu mawani sun kori ga wannan bawan Allah. Amma me ya hikima da ta sa Baffa Hotoro wannan? Muka ce abin da yake ta gujewa ne, kuma in dai sharrin yan biɗa ne suka so dole sai sun jefa shi cikin matsala din. Gashi yanzu suna ta zagin shi kuma suna kai ƙarar shi wa hukuma. Don haka ni abin da nake gani, wawaye daga cikin jahilan musulmi da suke cewa wai da sunan su Ahlus sunna ne, wai ai Baffa Hotoro rafi ka ilimi, ni ina ne magana na kuwa da ilimi ko na a'a, abin da na faɗa din manhajin sunna ne ko ba manhajin sunna ba. Kaga wannan jahilci ne, ana maganan ga abin da yayi na kuskure, ko kuma kuna so ku nuna cewa shi ma asumi ne kenan. Wannan ai halin yan biɗa kuka ɗauka. Shi Baffa Hotoro misali kasancewa su Ahlus sunna shi baya kuskure, duk abin da zai faɗa kawai daidai ne. Ai cikar soyayya in mutum ya daidai ka tabbatar masa da daidansa, inda ya kuskure ka tabbatar masa da kuskurensa. Amma kawai saboda jahilci da sunan sunna dan kana son malam Baffa Hotoro shikenan ba zai laifi ba a fito a faɗa ba. Ba mu alƙawari da wani ba cewa in ya kuskure ba za mu fito mu rantanci abin ba. Da haka shi ma abin da ya jahiltar da wasu ya da nuna cewa sun sauka daga kan manhajin.
Wanda cewa kuma abin da ya kamata ya faɗa kenan da na ce ana fita, sai dai ya ce mutum ya sauka da kan manhaji, yadda kamar shi ma yanzu ya sauka da kan manhajin ya yi aron hannu zuwa ga manhaji na jahamiya. Yawwa, da haka babu yadda za a mutum da'i mai shirka irin wannan ya mutu yana shirka kuma bai tuba ba, kawai shi kenan kuma ka fito ka ce baka yadda, to kai yadda ka ake so, kai waye a sunna? Da haka ku gane cewa sunnar Allah ce a bayan ƙasa, ko ka ƙi bayyana gaskiya wallahi sai an samu wanda su bayyana ta. Da haka mu ba ma tsoron kowa, kuma dole mu faɗa ko kan waye, tare da cewa inda muka wafaƙa da shi kanshi ba hotoron ya fi inda muka khalafa, amma fa ba zai hana mu, ma minna illa raddun wa mardudun alai, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr wa ashara ila qabr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka amana ce addinin nan, sai an tambaye, labudda an yus'al yawm al-qiyama, sai an tambaye mu ranar alkiyama. Ba mu ga dalilin da zai sa wai mu ga kuskure mai shiru ko barna ba. La yaskutu anil batil sallallahu alaihi wasallam, annabi duk inda ya ga barna baya shiru. Da haka wannan aqida ce ta alwala'u wal bara'u, dole ne mu tabbatar da ita ko kan waye. Amma kuma mutane sun zo suna ɗauko wasu maganganu daban. Irin waɗannan malaman da suke ta wannan ta'aziyyan, wala an ka ɗora su akan sikeli na ilimi, in dai kana karanta manhajin sunna za a gane cewa waɗannan abin da suke daban, inda sunna take daban. Da haka su wannan kawai ku sallama su. Matasa mu ne yanzu jigon al'umma, mu ya kamata mu taso da ruhin addini, kada mu tsaya kwaɗayi da maula da san mu burge al'umma, mu faɗa abin da yake na gaskiya. Wanda ya mutu akan tsagutanci ya mutu akan tsagutanci, kar ka damu da wani alfaz na mutane ko abin da za su jefe ka da shi ko cutarwa. Faɗi gaskiya komai baurinta ga mutane.